Lumshe idanunsa ya yi yana jin haushinta a ransa. Menene yasa ba ta fahimtar cewa ba wai haka kurum ya aure ta ba? Hannunsa ya zame a ƙasan wuyanta, kanta ya sauka saman filo. Mai da kansa ya yi saman ƙirjinta ya kifa tare da lumshe idanunsa. Tunanin yadda zai ɓullo mata yake, amma abubuwa suna son su yi masa yawa. Bai taɓa sa abu a gaba a kasa samun nasara ba, amma a karon farkon muhimmin yana son fin ƙarfinsa. Kuma ya ɗauki niyyar wannan aikin ko zai zama ajalinsa sai ya aiwatar, sannan zuciyarsa za ta samu nutsuwa. Miƙewa zaune ta yi za ta tashi ya ce, "Wait." Banza ta yi masa domin yaro kamar Hemu bai isa ya bata oda ta bi ba. Wani kyakkyawan murmushi ya yi tare da sanya hannunsa ya shafa sumar kansa zuwa kwantaccen sajen fuskarsa. Cikin isa da nuna gadara, "Wallahi zan shayar da ke mamaki idan har baki tsaya ba. Me zan maki? Ki sa ma kanki salama, babu abin da zan yi da wannan tumatirin abubuwan, balle wannan guntun hips ɗin wanda bambancinsa da biredin ɗan 200 ba shi da yawa." Ya ƙara maganar yana sakin lafiyayyen murmushi mai narkar da zuciya. Wani baƙin ciki ne ya saukar wa Minal, da sauri kuma ta sa hannunta ta shafi mazaunanta, kana ta nufi wajen mirror. Ganin haka ya sa ya Hemu miƙewa ya ce, "A'a, bari na zame miki mirror. Let me check na ga how big they are." Ya faɗa yana nufo inda take tsaye. Ganin hakan ya sa ta juya za ta bar wajen. Ya saurin sanya hannu ya riƙe ta. Fuska a haɗe ya ce, "Kin ga da kin ban M card ɗin da harkar ki ma ban tunawa. Tona wa tsohon najadin can asiri ba zai wa Yaya Hemu wahala ba. Sannan ban aure ki don ina son ki a matsayin mata ba. Bari ki ji, na aure ki saboda ina son tona wa mijinki asiri. In fact dai auren fansa na yi da ke." Cikin ɗaurewar kai ta ce, "Auren fansa?" Kai ya jinjina yana harɗa hannayensa a saman ƙirjinsa yana bin jikinta da kallo. Hawaye ne ya sauko mata wanda sam bata shirya wa fitowarsa ba. Ta ce, "Kuma meye nawa da zaka auren saboda ka ɗauki fansa ta dalilin me?" Tafa hannu ya ce, "Good question. Dalilin da ya sanya na aure ki shine M card ɗin da zai bani damar tona wa mijinki asiri yana wajenki. That is the big reason da ya sanya na aure ki. Kuma ina samun cikar muradina, I all that boys you Manal." Dafa kai ta yi, idanunta har wani ruwa suke. Wato shi ma yana da burin wulaƙanta ta kamar yadda Abban Arman ya yi. To me ya masa? Akan me yake son tona masa asiri? Yaya aka yi ya Hemu ya san cewa M card ɗin na wajenta? Baya ta yi za ta faɗi, ko motsawa bai ba, ba tare da saka ran zai tare ta ba. Da sauri ta sanya hannunta ta riƙo wuyan rigarsa domin shi ne kawai zai hana ta faɗuwa. Kallon ta yi ba tare da ya ce komai ba. Cikin muryar kuka ta ce, "Burinku shine ku sanya jama'a su lissafa min aure ko? Ba kwa jin tsoron Allah? Ba kwa tausaya wa Arman? Mene muku? Menene yasa kuke son wulaƙanta ni?" Cikin ɗaga murya ya ce, "Shh, don Allah, ba na son damuwa. Za ki gane cewa ba iya ni kaɗai mijinki ya wa illa ba, har da manyana ya wa illa, har da ke soon sai kin fi kowa tsanarsa." Ya faɗi hakan yana hargitsa sumar kansa. Cikin ɗaga murya ita ma ta ce, "Har abada Abban Arman ba zai taɓa cutata ba. Ko sakin da ya yi min na san cewa kuskure ne, kuma ba a son ransa ya yi hakan ba." Jajayen idanunsa ya zuba mata kafin ya fara takawa zuwa inda take. Ta ce, "Wallahi duk inda yaro yake daman sai haƙuri, hauka da kuma shirme kala-kala za ka gan shi." Murmushi ya yi sosai har sai da kyawawan dimples ɗinsa suka motsa wanda suka yi iri ɗaya da na Moha sak. A haka har sai da suka cimma jikin gado. Za ta zille ta ƙasansa ya saurin sa hannu ya riƙe ƙafafunta ya ce, "Ni dai yau bari mu raba raini na ga waye yaron a wannan harkar. Ki bar ganin kin shekara da shekaru cikinta. Ni ko one month ban taɓa samun kaina a cikinta ba. Amma for the first time let me try my own best. Idan na gaza lalle ya tabbata ni yaro ne. Kuma kada ki yi tunani ina son ki, sam ba haka ba ne." Gane abin da yake ran Ya Hemu abu ne mai matuƙar wahalar gaske. Ya faɗa yana zagaye hannayensa zuwa bayanta. Ya ɗan matso da ita jikinsa.
Cikin sauri ta ce, "Menene haka? Baka da hankali ne? Baka san cewa ni uwa ce gare ka ba? Ko yanzu baka kira ni da mommy ba ne?" Banza ya mata ya fara kiciniyar kunce igiyar rigar bayanta wacce take ɗaure da ragowar igiyoyin rigar. Cikin tashin hankali Manal ta ce, "Ba na so, wannan rashin kunya ce fa, ya Hemu." Ta faɗa a shagwaɓe tare da sanya hannunta zuwa faffaɗan ƙirjinsa tana shirin tura sa baya, amma ina, ko motsi baya yi bare ta cire shi daga jikinta. Kawai ya ce, saboda ya lura bata saba kokawa ba domin har ta fara haki. Idanunta sun cika da hawaye, alamar tana gab da sakar masa kuka. Hannunta ya cire daga ƙirjinsa kafin ya ware nata hannayen. Ya shige jikinta sosai, ya zama na dukkan hannayenta suna saman waist ɗinsa. Jikinta duk rawa yake. Sam ya Hemu ba shi da kunya. Allah bai sanya masa kunya ko kaɗan ba a cikin ransa. A hankali ya gama zare igiyar ƙarshe, hakan kuma ya daidai da saukar rigar ƙasa. Kyawawan jikinta ya bayyana, daga ita daman sai rigar jikinta, ko vest da underwear babu. Ƙara ta saki tare da saurin ƙanƙame sa tana faɗin, "Allah ya isa ban yafe ba." Sai kuma ta saki kuka tare da manna bakinta a saitin nipple ɗinsa ta sakar masa cizo. Da sauri ya rintsa idanunsa domin sosai ya ji zafi. Yana jin kamar za ta cire masa kan ne. Ƙasa ya yi da kansa daidai wuyanta ya ce, "Ouch, mommy." Ya faɗa shi ma ya buɗe madaidaicin bakinsa ya sakar mata da leɓɓansa a fatar wuyanta. Da sauri ta ƙara shigewa jikinsa saboda tsigar jikinta da ya tashi ta ce, "Na tsane ka Khalil, ban son ka. Idan kuma ka yi hakan ne da samun burinka, wallahi ba zan taɓa baka wannan M card ɗin ba." Kallon baki da wayo ya mata kafin ya shammace ta. Ya ɗauke ta cak ya aza ta saman gadon. Ƙoƙarin miƙewa take amma ina, tuni ya sa mata ƙarfi da murɗaɗɗen jikinsa irin na mazan jiya. Cikin sauri ya ja bargo ya rufe musu jiki da shi, don sam ba ɗabi'arsa ba ce bayyana sirrin jikinsa. Manal kam kasa motsi ta yi, tsoron abin da ɗan cikin nata yake shirin yi mata ya mamaye zuciyarta. Cikin rashin sabo da abin kamar kuma mai shirin ya manna softness ɗin hannunsa a saman lafiyayyun tsayayyun breast ɗinta masu kyau da tsari. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da hannunsa ya sauka saman breast ɗin, cikin sauri kuma ta ƙara tura kansa ƙirjinsa, saboda sam ba ta ƙaunar son ganin abin da yake shirin yi mata. Cikin rashin sabo ya fara murza nipple ɗinta, shi abin dariya yake bashi. Jin yadda take jan numfashi, da mugunta ya so, da tuni ya abin da za ta fara masa ihu a ka yanzun nan. Kallon yadda ta tura kanta a ƙirjinsa ya yi, sai kuma ya zame hannunsa a hankali, kuma ta sauke ajiyar zuciya tana lumshe idanunta da suka fara sauya kala. Cikin zallan mugunta ya kifa kansa a ƙirjinta tare da manne bakinsa saman nipples ɗin mai ciwon ya sakar mata cizo. Kuka ta saka tana kama sa tare da faɗin, "Wayyo ya Hemu, zafi yake min fa, don Allah ka bari, ban so, jikina wani iri kamar kiyashi na bina." Banza ya mata cikin tausayinta kuma ya fara hura mata wajen yana shafa kan da harshensa. Lumshe idanunta ta yi tana jin wani irin sanyi a wajen. Da sauri kuma ya cafka ya mata wata gigitacciyar tsotsa mai tsayawa a rai. Manar da ƙyar take iya fidda numfashi, tana ganin kamar da gayya ya Hemu ke mata haka, domin wata wutar sha'awa ya kunnu mata wacce ta daɗe tana fama da ita. Sai gashi yanzu yaro ƙarami yana son fallasa mata sirrinta. Gaba ɗaya ta manta cewa da yaro take, tana kuma buƙatar wani abu wanda kamar ba za ta same sa ba. Ƙara tura masa ƙirjinta take tana shafa sumar ƙirjinsa. Shi kam ya Hemu zare bakinsa yayi yana taɓa bakinsa. Ganin yadda take numfashi tana haɗa ƙafa yasa tana cikin buƙatar namiji. A zuciyarsa yake faɗin, "An saba da jaraba kenan. Wallahi sai na nuna miki ƙarshen ki." Ya faɗi hakan yana ƙasa da kansa. Duk abin nan da yake ko bakinsa bai ɗaura a nata ba. Hannunsa ya ƙasa da shi zuwa ƙasanta tare da tura yatsarsa. Wani sexy sound mai ƙarfi ta saki. Jin hannun ya Hemu a jikinta ba ƙaramin hargitsa ta yi ba, domin tunda take da Abban Arman Bai taɓa sanya hannunsa a ƙasanta ba. Kuka ta shiga yi masa tana ware ƙafafunta tare da ƙara danna hannunsa ciki. Ji take kamar za ta mutu. Murmushi Yaya Hemu ya yi, murya normal domin babu wani feelings da yake ji. Akwai daɗi ne? Shiru ta yi masa, kunya duk ta kama ta, ga wani tarin baƙin ciki. Wai ɗan cikinta shi ke fingering ɗinta yau. Ƙara danna hannunsa ya yi wall yana shafa ramin cibiyarta, ya ƙara faɗin, "How do you feel?" Kasa magana ta yi, sai uhum kawai da ta ce. Zare hannunsa ya da sauri, ta ce, "No, please, ka ci gaba." Dariya ya a ransa ya ce, "Good." Kamar zai mayar da hannunsa sai kuma ya fasa, ya zare gaba ɗaya. Yana zare ta, ta fara zubar da abu. Cikin kuka ta ce, "Help me please." Banza ya mata ganin ta miƙe ta nufo inda ya da gudu, shi kuma ya waje tare da buɗe ƙofar. Ya waje yana yatsuna fuska. Zubewa ta yi a wajen tana haɗa ƙafafunta domin ita kaɗai ta san me take ji. Wato da gayya yake mata hakan. Allah ya isa ya ja mata saboda ya fara taso mata da feelings, ga kunyar da ya bata. Yaya Hemu yana fita ya samu Ummi a falo ita da Anty Mira. Da kallo duk suka bisa, ko inda suke bai kalla ba ya nufi ɓangarensa. Girgiza kai kawai Ummi ta yi a ranta tana jinjina rashin kunyar ɗan nata. Idan kuma ya abu ya sha kamar ba shi ne ya yi ba. Anty Mira ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Yaya Ruma, ban san me ke damun Aishatul Humaira ba. Ciwon ya daɗa ƙaruwa. Yanzu haka daga asibitin nake." Ummi cike da tausayin ƙanwar mijin nata ta ce, "Komai zan yi daidai ne insha Allah. Ubangijin da ya kawo cuta shi ne zai kawo maganinta. Ai da sauƙi ma ba kamar jiya ba." Anty Mira ta ce, "Haka ne kam. Yanzu na baro ta da Inna da Suwaiba sai Umar ɗin." Ummi ta ce, "Kenan ba yau za a sallame ta ba?" "I'm not sure." Cewar Anty Mira ta faɗa tana ɗan rufe idanunta. Duk da Moha ita ce ‘yarta ta fari, tana ƙoƙarin yakice ta saboda kunya irin ta ɗan fari. Amma yanzu ƙaunar ‘yar tata take sosai a ranta. Ya Hemu na shiga ɓangarensa ya yi wanka, ya shirya cikin ƙananun kaya masu kyau, blue black ya sanya, sai navy blue ɗin armless da p-cap da sojoji. Saman sumar kansa sai zabga ƙamshi take. Falo ya dawo, wannan karon fuskar a sake, suka gaisa da Anty Mira tana tsokanarsa, amma ya mata shiru saboda gaba ɗaya hankalinsa yana ga M-card ɗin, yana son ya dabarar da za ta bashi da hannunta. Miƙewa ya ce, "Ummi, zan je wani waje, daga nan za ni wajen Baffa." Shafa kansa ta yi ta ce, "Allah ya tsare ya kuma kiyaye." Fita ya da sauri ya shiga mota. Gateman ya buɗe masa ya harba motar kan titi. Abban Arman yana daga cikin mota. Bayan motar Hemu ta shige, ya kalli Arman ya ce, "Maza je ka, ina nan waje." Ya faɗa yana bashi wata sabuwar waya with SIM card. Manal sai ta ci kukanta sosai na baƙin cikin abin da ya Hemu ya mata. Sannan ta watsa ruwa, ta ɗauki wata jallabiya ruwan hoda ta sanya a jikinta, ta haɗa Lipton ta sha. Kana ta zauna tana duba ƙaramin M-card ɗin a hannunta. Yaya za a yi ta fita? Idan bata fita ba, ya za a yi wannan M-card ɗin ya bar hannunta gaba ɗaya? Saurin cije baki ta yi saboda wani ɗan zullo da ta ji nipples ɗinta ya yi. Tsaki ta ja tana shagwaɓa fuska, ga wata yunwa da take damunta. Jin gidan shiru ne kuma ya sa ta miƙewa a hankali tare da riƙe M-card ɗin a hannunta. Ta nemi gyale ta yi rolling kanta da shi. Kana ta sanya wani slippers ta nufi waje. Cikin nutsuwa take tafiya. Kana ganinta ka ga mace mai aji da zallar ilimi ga tsarin halitta. Cak ta tsaya saboda ganin su Ummi. Juyawa ta yi za ta koma ciki. Anty Mira ta yi saurin faɗin, "Momin ya Hemu." Tsayawa ta yi tana ɗan ƙaƙalo murmushi. Ummi kam idanunta ta ja ta rufe kamar mai bacci. Sam ita ma ba ta son su haɗu saboda kunya. "Yanzu nake shirin shiga mu gaisa, sai kuma ga kin fito." Juya fararen idanunta ta yi. Kana ta ƙarasa shigewa ƙawataccen falon, tana neman kujera one seater ta zauna. Bayan ta zauna ne kuma ta ɗan ja numfashi ta ce, "Kina lafiya dai ko?" Murmushi Anty Mira ta yi saboda matar na burge ta. Komai a ilmance take yin sa.
Wai gaisuwa ce za a ce ina yini, fatan kina lafiya dai, a faɗin wani guntun abu, duk salon rashin son magana ne. Alhamdulillahi amaryarmu. Ya tsina fuska Manal ta yi kafin ta maida idanunta kan TV ta ce, ya mai jiki, amma dai an sallame ta. Anti Mira ta ce, alhamdulillahi, a'a tana asibitin har yanzu. Ganin Ummi ba ta da niyyar magana kuma ta fahimci ita ma kunya take ji, ya sa Manal faɗin, Ummin Khalil, amma dai lafiya ko? Numfashi Ummi ta fesar tana faɗin, wallahi alhamdulillahi, ya baƙunta kuma? Kawai Manal ta ce, sai kuma ta buɗe baki ta ce, alhamdulillah. Ummi ta ce, ki yi haƙuri akan abin da ya mu ya miki, ba ni da masaniya. Kafin Manal ta ba da amsa, Arman ya shigo gidan fuska sake. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya Manal ta sauke, kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don farin ciki. Sosai ta ji daɗin ganin Arman. Bayan sun gaisa, Manal ta miƙe ta nufi side ɗinta. Ganin haka ya sa Arman bin bayanta. Ummi kam ta ce Anti Mira ta haɗa musu abinci ta kai musu ciki. Suna shiga ciki, Manal ta rufe ƙofar kafin ta juya ta kalli ɗan nata. Shi ma ita yake kallo kafin ya ce, Mommy, why? Menene yasa kika zaɓi haka? Yanzu kin san halin da kika sanya Abba ciki kuwa? Ban taɓa ganin hawayen Abba na ba, amma yau na ga kukansa just because of you, Mommy. He loves you, Mommy. Ki yadda ki koma masa. I promise zan lalata auren idan har kina son komawa wajen Abba na. Kallonsa ta yi ta ga hawaye na zuba a idanunsa. Tausayin ɗan nata ya kama ta. Hannunta ta ware masa. Da sauri ya ƙarasa ya shige jikinta. Abinka da uwa mai daɗi.